Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Za mu ba ku amsoshi game da mutane biyar da suka yi tambaya. Na farko, Duka Duna ya ce bayan tahiya na zama na farko ana yin addu'o'i kamar yadda ake yi na zama na ƙarshe, ana yin addu'o'i, shi ma akwai ladan shi. Kun san cikin sallah wurare guda uku ne aka yi so mutum ya yi addu'o'i na neman zaman duniya ko lahiran shi. Na farko cikin sujuda ya yi lada, kuma na biyu zama na ƙarshe, kuma na uku zama na farko. Kenan zaman farko shi ma ana iya yi addu'o'i kamar yadda ake yi a zama na ƙarshe, kamar kama Annabi salatu Ibrahimiya, ko ka yawaita yin rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan addu'an Annabi Muhammadu ne, ana yin shi. Kenan sujuda shine yahi samun lada, kuma zama na ƙarshe, kuma zama na farko shi ma ana yin addu'o'i. Kuma akwai Malam Ibrahim ya tambaya daga Bauchi, ya ce mutum ya mance sallar la'asar bai tuna shi ba sai yana cikin sallan isha'i tukunnan ya tuna shi, yaya ne zai yi? To malamai a nan sun rabu kashi uku. Jamhur suka ce gaskiya yanka sallan zai yi, sallan isha'i ko shi kaɗai zai yi ko da limami. In dai akwai lokaci ya saura ya samu ya sallan isha'in ya rama wancan. Amma kamar sallan magariba ne, lokacin kaɗan ne lokacin zai fita, kenan sai ya yi magariba, in ya ƙare tukunnan ya rama sallan la'asar. Amma ba haka ba ne, dai mutum ya mance ko ya yi barci, suka ce gaskiya sallan da in ya tuna shi shi zai fara yi tukunnan ya yi salloli na gaba. Amma in ya riga ya yi salloli na gaba, kenan in ya sallama shi kenan babu komai, wancan na la'asar kin ne kaɗai zai rama. Amma yana cikin yi ne ko kafin ya yi sallah na gaban, kenan dole sai ya kawo na farko. Inda akwai lokaci sallan da ka so ka yi nan lokacin shi bai ya wuce. Haka jamhur suka ce. Dalilin cikinsu kuma suka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne sai lokacin da rana ta faɗa sai ya yi bai ba sallan magariba sai da ya rama sallan la'asar tukunna. Kuma akwai inda Annabi Muhammadu yana cewa man nama aw nasiya an salatin falyusalliha iza zakara, kenan ya sallace shi lokacin da ya tuna shi ko da yaushe. To anan shine kaulu jamhur, gaskiya shine kaulun rajih. Su kuma sun ce dole cirewa ne zai yi inda akwai lokuta dan tartib kin ne, amma Shafi ya ce ba dole ba ne ya cire, ya ci gaba da sallan shi sha don ya samu ladan jam'u. Kuma tartibkin ba dole ba ne, wai jera ba dole ba ne sai ka jera salloli. Kenan kaga a nan kaulu jamhur da Shafi'i. Kuma waɗansu suka ce duka sallolin rama za su yi, rama zai yi. Kenan ka yi sallah uku ne ko huɗu ne, duka sai in ka yi sallar la'asar sai ka yi magariba, ka yi isha'i, ka yi tukunnan ka yi asuba, kuma ka yi azahar. Amma kwana guda ya kai sallan kamar wani la'asar ya zo ya wuce, gaskiya duka jamhur suka ce sallan la'asar kin guda ne za ka rama. Bayan da kuma waɗansu da suke cewa sallah in ya barka a yau kamar baka iya karama shi sai gobe kuma a lokacin su, ba haka ba ne, lokacin da ka tuna za ka. Kenan ƙaulu jamhur nan shine raji. In dai lokaci sallan da kake yi ba ya fitowa ba ya fita, sai kenan ka yanke ka rama sallah gudan kuma sai ka yi sallan ka na gaba. In amma ka ga lokacin shi yana fita, shi ma sai ka yi sallan tukunnan, tunda lokacin shi zai fita tukunnan kuma wancan zai karama. Kuma akwai Malam Suleiman Electrician ya tambaya Ya ce meye ma'ana ko tafsirikin fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir? Wannan ayan Annabi Nuhu ne ya tambayi Allah lokacin da abin ya gagare shi, yayi yayi shekara wajen 40 yana kira mutanen shi daga zuwa ga Allah, sai ba su ba shi amsa ba. Sai ya gaji, ya ce anni maghlubun, ya ce ni gaskiya ni Nuhu ina jin rauni kuma wahala gare ni, yayi nayi nayi mutanen nawa sun ƙiya, kenan Allah na kiraye ka ka bani agaji ka hallakar da su. Sai Allah ya karɓi addu'an shi, sai ya hallakar da su da wani abu ya fita, wani ruwa-ruwa mai iska, sai ya hallake su, sai ya hallaka su su duka. Kenan wannan shine ake nihi. Kuma mai tambaya na uku, Malam Hassan daga wani ƙauye ne. Hassan ne daga wani ƙauye ne, cikara faɗi sunan. Wannan ma lakabkin da ake kiran shi ne. Ya ce mutum shi da ɗan uwan shi ne, wan shi aka musu aure mata guda biyu, sai wan bai samu ya zo ba, shi da ya zo a ɗakin shi sai aka kawo cikin gaga matan wan nashi aka kawo mishi a cikin duhu, bai sani ba, suka yi sunna har matan a ranar ta ɗauki ciki. Meye hukuncin wannan? Menene hukuncin wannan sunnan da suka yi? Hukuncin shi gaskiya ba su yi ba zina, tunda cikin gaga ne, shi bai sani ba, ita ma bata sani ba. Kuma cikin da ta ɗauka gaskiya ya zama yaro, in ya haifi yaron, yaron shi ne, sai a sa sunan shi, amma matan mata mijin shi ne, matan wan shi ne, sai a kawo mishi matan shi, wan shi shi ma sai a ya jira in ta aihu sai ya karɓi matar shi, ko kafin ta aihu aka samu ciki. Kenan matan in ta haifi yaron nashi ne, kuma ba a ɗauke su da laifin zina, kuma ba musu bulalan komi, Allah bai ya kama su. Ƙur'ani yana cewa walaysa alaikum junahun fi ma akhta'tum bi. Kenan Allah bai ya kama ku akan gagan da ku, tunda ba da gangan ba kuka yi shi. Kuma Annabi Muhammadu yana cewa inna Allaha wada an ummati al-khata wa nisyan wa ma istakrahu alaihi. Allah ya ɗauki nauyi daga al'umma ta gaga ko mantuwa ko abin da aka sa su da ƙarfi suka yi. Kenan nan ba musu komi, ba su da laifi, babu zunubin zina, kuma ba a ɗauke su da sun yi zina. Kuma yaron ya zama yaron, tsakaninsu akwai gado. Kuma mutumin akwai wani bawan Allah ya tambaya, shi ma irin wannan ne amma daban-daban ne. Ya ce menene hukuncin namiji da mace suka yi yarjejeniya akan wani kawali ne ya haɗa su, matan shi ashe mazinaci ne kuma shi ma mazina ne, sai aka haɗa su a otel kan cewa matan bata san ba mijin shi ne, shi ma bai san ba matan, shi ma bai san ba matar shi ce, sai suka haɗu suka yi lalata. Daga baya matan nan ta ɗauki ciki, kuma suka gane ashe su ma'aurata ne. Kenan me hukuncin su? Hukuncin su gaskiya za su samu hukuncin sun yi zina, za a ba su zunubin sun yi zina, amma ba musu bulala. Kuma yaron in aka haifa, yaron su ne, tunda alwaladu lil firash yake ce Annabi Muhammadu. Kenan yaro gaskiya shari'ar Musulunci ya bashi tunda aure gare su tsakaninsu. Kenan walad ya zama na aure ne, na inda suka kwana na gadonsu ne, firash kin gurin kwana kenan, shine ake nihi kenan. Wallahu musta'anu ala ma tasifun. Ya kare mu cikin irin waɗannan abubuwa, cikin irin waɗannan gaga, kuma da cikin ɗaukar irin waɗannan zunuban nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.